Hakika dai uwar miji uwa ce wacce ke da matuƙar mahimmanci da daraja a tsakanin ma'aurata. Sai dai duk da irin mahimmanci da darajar da uwar miji ke da shi, akan samu wasu daga cikin matan 'ya'ya kan wulaƙanta iyayen mazajensu, inda wasu ma kan kira su da wani suna na daban. A wani ɓangaren kuma wasu ne daga cikin iyayen maza kan wulaƙanta matan 'ya'yansu. Kaico, ina dalilin waɗannan tataɓurza da ke ɓallewa a tsakanin ɓangaren uwar miji da matan 'ya'yansu?
Muhammad Surajo Ya'u. Duk matan da zan aura ba zan yadda ta wulaƙanta min mahaifiya ba. Sannan ita ma kai ba ma da yadda za a yi dai, in ba wai kowa dai da irin kaddarar shi, amma dai ni dai ra'ayina ba zan taɓa yadda ba.
Kana da labarin wasu mata kan kira wato iyayen mazajensu da ulcer ko kuma typhoid haka dai da sauransu?
Ai har polio ma na ji wata mata na cewa. Ni an taɓa yin wannan abun ma ya faru a gabana, sai nake nuna ma ita matan gaskiya bai dace ba. Ai komun abinki, tunda dai har wannan ita ta haife shi kuma ya zo ya aure ki, ai wallahi ya gama miki komai. Wani lokaci gaskiya matsalan daga su maza ɗin ne. In ka tsaya ka zama cikakken namiji a gidanka, bayan da za a yi ma wai matanka ta raina mahaifiyanka, ba zai yiwu ba, magana ta gaskiya. Amma ka san maza akwai irin solo biyon nan haka, wani shi ba abin da ya dame shi, kawai ba su amfani ma da addini, sai dai harkan boko kawai, bokon ya fi addini yawa. To dole a dinga samun wannan matsala.
Sunana Hajiya Asabe Muhammad. Uwar miji dai a matsayin uwar ki ce, a matsayin matan ɗanta. Tunda wannan ɗan da ta haifa, ita fa ta haifi ɗan nan, kika gan shi kika ce kina so. To ni a nawa ra'ayin ya kamata ki ba uwar mijinki girma 100%, inda za ki ma uwarki, sai dai a ce abun ya ɗan bambanta kaɗan, wannan za ki ce ita ta haife ni, wannan kuma ita ta haifi mijina. Amma ya kamata mu girmama su, tunda yana zuwa akwai sanda za ka zo ka samu uwar miji ita ce ba ta da kirki tsakani da Allah, akwai uwar miji mai sa ido. To ana ta dai wayar da mutane a kai haka, su ma su riƙe 'ya'yan da 'ya'yansu za su aura, walau namiji ne ya auro miki ko kuma ke ce 'yarki ta shiga gidan namijin nan, ke ma ki ɗauki namijin nan kamar ɗanki. Wani kuma daga gun yaran da za su shigo ne, su 'ya'yan kaɗin da za a aura, sai ka ga in macence watakila irin daman can ba ta da tarbiyya mai kyau, so in ta zo sai ta ce ita ɗan nan naki fa take so, ke ba ke take so ba. Amma wani lokacin kuma daga gun uwar miji ce gaskiya, za ka ga bata kama kanta ba, bata ja ajinta ba. To sai ka ga reni ya shigo tsakaninta, don kishi ma wasu uwayen mijin suke yi da matan 'ya'yansu. To sai ka ga kishi ɗin nan ya jawo miki reni. So ya kamata mu ma iyayen mazaje mu riƙe girmanmu, mu jawo yaran nan a jiki. Duk da wasu yaran ko ka ja su a jikin, wallahi ba su jawowa. Su sun ɗauki uwar miji kamar kishiyarsu, kuma ba a nan take ba. Uwar miji uwa ce.
Sunana Ubala mai na'ura daga Abakon. Tsakanin wato matar ɗa da kuma uwar miji, a kasarin lokaci akan samu saɓani, musamman ana zaune wuri guda. Kuma wasu laifuffukan sukan taso daga ɓangaren iyayen su mazan, wani lokaci kuma ya taso daga su ɓangaren matan 'ya'yan. To bari faro daga ɓangaren ita uwar miji. Ita uwar miji gaskiya kaga ita ta haifi wannan yaro tun yana ƙarami, ta rene shi, ta kula da shi har ya kai matsayin da ya kai, ya zo ya aro wannan yarinya. To sa'an nan kuma wani lokaci ka ga abin da zai ba uwar yakan ba matar fiye da shi. To ita kuma uwar miji ta ga kaman an mallake mata yaro, bacin ita ta sha wahala da kayanta. To wannan abu yakan taso ya tsaya mata a zuciya, kaga ta so ma zarge-zarge da sauransu. Duk abin da yaro zai wuce da shi, ta sa ido ta ga me ya shiga da shi, me kuma ya fita da shi. Ita kuma matar ɗa ya ta ga to ai ita uwar miji ta sa musu ido, ta hana su su yi rayuwar su yadda ya dace. Ita lokacin da ta yi ƙuruciyarta wa ya sa mata ido haka? To sai ka ga irin wannan matsaloli sun fara faruwa. In ba an kai hankali nesa ba, sai ka ga abu ya kai matsayin da ba za a iya gyara ba. To abin da ya kamata ya kasance, ita wannan amarya da aka auro ta tuna cewa duk uwa uwa ce. Kamar yadda ba ta so a wulaƙanta iyayenta, to ita ma kar ta wulaƙanta wato iyayen mijinta. Ta girmama su kamar da su girmama iyayenta, ta kuma ba su haƙƙinsu da ya dace ba tare da wulakanci ba da sauransu. Ita kuma uwar miji gaskiya ta daina sa ma ɗa ido, duk abin da ya wuce da shi ta ce sai ta gani ko sai ya kawo ta gani da sauransu. A dinga kau da kai. In aka kau da kai, insha Allah na gani irin wannan matsalolin ba su faru ba.
To ai Dama masu iya magana kan ce duk wanda ya yi da kyau ya sani, in ma ka ƙi da kyan ka sani. Da fatan dai kowane ɓangare za a yi wa juna adalci. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya.